Ma'aikatar Tsaro da Harkokin Cikin Gida ta Jihar Katsina ta sanar da nasarar atisayen haɗin gwiwa da dakarun Brigade ta 17 tare da haɗin gwiwar rundunar sojin sama ta Operation Forest Sanity, wanda ya kai ga fitar da mutane 84 daga hannun 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Kankara. A cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida, atisayen ya fara ne da misalin ƙarfe 9 na safe, inda jami'an tsaro suka kaddamar da farmaki a maɓoyar fitaccen ɗan ta'adda Sanusi Dutsen Ma da ke tsaunukan Fawwa a Kankara. Atisayen ya ƙunshi hare-haren sama da kuma farmakin ƙasa daga dakarun sojin, wanda ya kai ga fatattakar 'yan ta'addan. A yayin aikin, jami'an tsaro sun yi artabu da 'yan ta'adda a ƙauyukan Malori da Matalawa, inda suka fatattake su zuwa cikin tsaunuka. Da misalin ƙarfe 3 da kimanin minti 9, dakarun tsaro sun isa sansanin Sanusi Dutsen Ma, inda suka fafata da 'yan ta'adda har zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. A sakamakon hakan, an halaka 'yan ta'adda uku, yayin da wasu suka tsere da raunuka, in ji Dr. Ma'azu. Kwamishinan ya ce jami'an tsaro sun ceto mutane 84 da suka hada da maza 7, mata 23 da yara 54 da aka yi garkuwa da su. Haka kuma an lalata wasu kayayyakin da ake zargin, ciki har da kakin soja da wasu abubuwa masu haɗari. An baiwa mutanen da aka ceto abinci da kulawa gaggawa kafin miƙa su ga hukumomin ƙananan hukumomi don ci gaba da kula da su tare da haɗewa da iyalansu. Gwamnati ta yaba da ƙwazon jami'an tsaron da suka kammala wannan aiki ba tare da asarar rai daga ɓangaren gwamnati ba. Wannan nasara wata alama ce ta jajircewar gwamnatin jihar Katsina a ƙoƙarinta na tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Kuɓutar da waɗannan bayan Allah, musamman yara ƙanana, yana nuna irin ƙudurin gwamna Dikko Umar Radda na tabbatar da tsaro, in ji kwamishina. Kwamishinan ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da bawa jami'an tsaro cikakken goyon baya domin kawar da miyagu da kuma miyagun laifuka tare da tabbatar da tsaro ga dukkan mazauna jihar.